Wani bayani ya fita na yanayin harin da aka kai wa ita kanta a ƙasar nan ta Burkina Faso a matsayinta na ɗaya daga cikin wannan ƙungiyar ta AES, ma'ana dai ƙasa ɗaya daga cikin gamayyar ƙungiyar AES, wato dai na ƙasashe uku, Mali da kuma Nijar da kuma ita kanta Burkina Faso, wanda wata gidan rediyo ta Faransa ta saki, wanda aka ƙalubalanci gidan rediyon kasancewar bata bayyana zancen yadda ya kamata ba. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan da jin menene abin da yake faruwa a dangane da kulla-kulla da ake yi wa ƙasar Burkina, fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakikanin gaskiya, yanzu haka an fara ƙalubalantar sauran ƙasashe waɗanda ba sa son ci gaban ƙasashen guda uku, Nijar da kuma ita kanta ƙasar ta Mali da kuma ita kanta ƙasar ta Burkina Faso. A daidai wannan lokaci dai an kai wani babban hari a cikin ƙasar Burkina Faso wanda aka hallaka jami'an sojoji da dama, wanda kuma aka hallaka 'yan ta'addan duka da suka kai hari. Wannan shine sahihin labarin da yake yawo a yanzu haka, kuma shine gaskiya al'amari. Amma sai dai wani gidan rediyo na Faransa wanda yake mallakin Faransa ne ya buga sanarwar cewa hakika an kashe al'umma da dama a dangane da yanayin kasancewarsu 'yan ƙasar Burkina Faso tare da harin da 'yan ta'addan suka kai masu. Sai dai kuma gidan rediyon ƙasar Nijar ya karyata wannan lamari, wanda ya ce lalle babu shakka ba haka zancen yake ba ko ɗaya, kawai dai an yada wannan lamari ne a tare da irin son zuciya da ake da shi na kai da kai. Amma a daidai wannan lokacin fa jami'an sojojin ƙasar Burkina su ne waɗanda suka yi nasara akan 'yan ta'adda, haka zalika suka ragargaje 'yan ta'adda, duk da cewa su ma sun kashe farar hula waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, kasancewa ba za su iya da sojojin da suke Burkina ba. To lalle fa babu shakka wannan ɗauki ba daɗi da aka yi tsakanin sojojin ƙasar Burkina da kuma 'yan ta'addan da suke ƙasar Burkina lalle ya yi wa mutane rashin daɗi, musamman al'ummar da suke cikin ƙasar ta Burkina, wanda har ma gidan rediyon na mallakin Faransa suka fara yada jita-jita irin ta ƙarya, wanda kuma hakan ya biyo bayan wannan artabu da aka yi tsakanin sojojin Burkina Faso da kuma su kansu 'yan sandan da suka zo ganin cewa za su tada husuma, da kuma su kansu 'yan ta'addan da suka zo ganin cewa za su tada husuma a cikin ƙasar ta Burkina. To masu sauraron mu ne da kullum, a yanzu dai Allah Ubangiji ya kawo ƙarshe, waɗanda zai suka zo an riga da an kashe su. Wannan shine sashishin zance, amma su ma kuma sun kashe waɗanda ba su ci ba ba su gani ba a cikin ƙasar ta Burkina. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum.